Ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ina tare da kai. Wanda Allah subhanahu wata'ala yakan rantse, yakan rantse da manya-manyan abubuwa. Washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha, har zuwa ƙarshe. Allah ya kan rantse da manya-manyan abubuwa, yakan rantse da zatinsa. To kaga a nan Allah ya yi rantsuwa cewa yana tare da masu kyauta. Kamar yadda muka ce takidatu guda huɗu, saboda ya ƙarfafa maka cewa wannan ma'iyyatullahi ɗin nan ba ta wasa ba ce, rantsewa ba. Haka ne? Idan shugaban kasa ya ce zai ce yana son ka, sai ya rantse da Allah ya kana son ka ba ya isa ba. Amma ku duba Allah subhanahu wata'ala don ya nuna ƙarfin magana sai da ya rantse. Allah taimake mu. Allah ya ba mu ikon kyautatawa. Kyautata me? Kyautata aiki. Tunda ya ce ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, kaga ashe maganar ihsani bauta wa Allah aiki ne ba kwanciya ba. Ka yi aiki don Allah, ka yi magana don Allah, ka bari don Allah, ka ƙi don Allah, ka so don Allah. Kar ka ƙi don saboda ni wani ya taɓa zumbura min baki, yanzu ba ruwana da shi. Ba ka yi don Allah ba. Kar ka so don cewa ai wani ɗan gidanmu ne, saboda haka duk laifinsa ma ba laifi ba ne saboda ɗan gidanmu ne shi, ko kuma ɗan anguwarmu, ko ɗan garinmu, ko ɗan jiharmu, ko ƙabilata, harshenmu ɗaya. Saboda haka duk wanda yake harshe da ni laifinsa ba sunansa laifi ba. Akwai adalci a nan? Saboda haka ya jama'a, wannan aya a je a ƙara duba ta da kyau, a ƙara fahimtar ta. Allah taimake mu. Sura ta ƙare, sai surar da take biye da ita. Mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم.
Na'am.
غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Na'am.
لله الأمر من قبل ومن بعد.
Na'am.
ويومئذ يفرح المؤمنون.
Allah ya maka albarka, Alaramma. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da wannan sura, ita ce ta 30. Idan ka kirgo daga Fatiha ɗaya, Bakara biyu, Ali Imran uku, Annisa'u huɗu, to kafin ka zo Suratul Rum sai ka ƙirga 30. 60 ce, au tis'un wa khamsuna aya, ko kuma aya 59. 60 ko 59, bambancin aya ɗaya gwargwadon riwaya. Sa'annan wa kalimatuha 819 ko wa tis'a asharata kalima. Kalmomin wannan sura 819 kalmomi. Wa hurufuha 3500 wa arba'atan ko wa 34 harfan. Harafinta 3534. Me yasa muke faɗan waɗannan harufa? Don kwaɗaitarwa na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man qara'a harfan min kitabillahi falahu asharatu hasanat. Wala aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. To idan muka ce haka, kaga wannan harufa 3534 ka yi sau da 10. Mana in ka karanta suratul Rum daga farko zuwa ƙarshe, ka samu wannan adadi sau 10. Nawa kenan? Sai an buga ko? Sai an buga. Saboda haka kaga akwai buƙatar musan idan ka karanta Rum ladan ka nawa. Kuma ladan Allah ba wanda ya san girmansa sai shi. Ba 1000 ba ne, ba ka ce naira 1000, ba 10,000 ba ne, ba 100,000 ba ne, ba miliyan 1 ba ne, ba biliyan 1 ba ne, ba triliyan 1 ba ne. Ladan Allah wane wannan? Allah taimake mu.
Amin ya Allah.
To ya ce wa mawdu'uha ar-ra'is huwa al-kashfu an al-irtibatat al-wathiqa bayna ahwal an-nas. Tana kwaranye mana, tana mana bayani mu gani a fili na mai irtibatat al-wathiqa, alaka mai ƙarfi, baina ahwalin nasi, tsakanin halayen mutane, wa adatin hayat, da kuma abubuwan da suke faruwa a rayuwa. Za mu gani da yardar Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik. Allah shi ya san manufarsa da wannan. Kullum muna faɗa cewa malamai na ƙoƙarin fassarawa, amma dai ƙarshe ana mai da al'amari ga mai shi. Jama'a, waye mai ilimi gaba ɗaya? Sai a ce wa fauka kulli dhi ilmin alim. Saman kowane mai ilimi akwai alim, ba alim ba, alim, mai yawan sani. Saboda haka shi ya san me yake nufi da wannan. Amma malamai suna bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya irin waɗannan fawatihu suwar don idan Balarabe ya ce ai ya san abin da Allah yake faɗa a Ƙur'ani inda harshensa ne, ko ba ka ba? Sai Allah ya ce alif lam mim. To me ma'anarsa in kai Balarabe ne? An ƙure shi ko ba ƙure shi ba? Kafirai suna ta ƙoƙarin wai sun san komai tunda su Larabawa ne. Allah ce to alif lam mim a fasara. Sai suka tsaya suka ce ban sani ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙure kowa. Kitabun aziz. Kuma kowane harshe akwai irin wannan. Akwai irin wannan abubuwa ana faɗa a harsuna da ba za ka san fasararsa ba. A adabin Hausa, a adabi na Hausa, ayye hiraye nanaye. Me kenan? Amma ana faɗa ko ba faɗa? Kuma kullum kana ji? Ka taɓa tambaya me ma'anarsa? Ayye hiraye nanaye. Me ne? A to amma me ma'anarta? Kowa bai sani ba. Kowa bai sani ba. Amma kuma Hausa ce?
Hausa ce.
To an ƙure Hausawa. Irin wannan suna nan da yawa. To bare Allah subhanahu wataala ya kawo abin da baka sani ba, abu mai sauƙi ne da harshen naka. To kowane harshe ma akwai irin wannan. To Allah subhanahu wataala ya Rumawa Mutanen Rum, duk da cewa a wancan lokaci ba Italiya kawai suke mulka ba. Wahum ahlul kitabi, su mutanen littafi ne, ashabul injil, su suna bin injila. Aqraba ila almuslimina ashabil qur'an. Idan aka ce da mai bautar wuta da kuma waɗanda suke bin injila, a cikinsu waye ya fi kusa da musulmi? Masu injila na suna. To, ya ce hum aqrabu ila abadatil awthan, ai sun fi kusa da masu bautar gumaka ko? Mai bautar wuta ai ya yi kusa da mai bautar sassakar, a sassaka wani ce Allah ne, ko a gina a ce Allah ne. Fafariha kuffaru makkata bidalika. Kafiran Makka, tunda an rinjayi Rumawa, masu bautar gumaka sun rinjayi masu bautar wanda suke da littafi. To ai kafiran Larabawa za su ji daɗi don ‘yan uwan sun yi rinjaye. Kafiran Larabawa masu bautar gumaka, ai an fi kusa da su, mai bautar wuta ya fi kusa da su. Wa qalu lil muslimina, sai suna cewa musulmai, nahnu naghlibukum kama ghalabat faris rum. Mu, in ji kafiran Larabawa masu bautar gumaka, suka ce za mu rinjaye ku kamar yadda Faris ta rinjayi Rum. ‘Yan uwanmu sun rinjayi ‘yan uwanku ku musulmi, saboda haka mu ma za mu rinjaye ku a nan ƙasar Makka. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Jarrabawa ce ya faru, kuma Allah ya sa sun ci jarrabawar daga baya. Jama'a, an yi wa musulmi Uhudu ko ba a yi ba? Amma kafin Uhudu an yi Badar ko ba a yi ba? To ita duniya dama yawmun laka yawmun alayk. Kar ka ce kai kullum nasara, wai ba za ka yi, wai za ka faɗi ba, kullum riba. Da aka zo maganan imani da kaddara, ba ce khairihi wa sharrihi, don a nuna maka cewa akwai riba akwai faɗuwa. Ya ce kullum kai kana sama kamar aluja, ina zai yiwu? Wata ran za ka zama yaƙo a ina? A ƙasa. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To, fi adnal ard, a mafi kusan ƙasa, ai aqrabu ardin Rum ila Faris, tsakanin Rum da Farisa a kusa da juna suke, da makwatan juna ne. Jama'a, Allah ya yi ƙarfi guda biyu a duniya, Faris da Rum. Dama Allah yana yin ƙarfi guda biyu ne, baya yin ɗaya. Tarayyar Rasha da ta ruguje a wancan shekaru na baya, duk ƙasashen duniya, ko kana tare da Rasha ko kana tare da Amerika, ko kuma adamul inhiyaz, ƙasar 'yan ba ruwanmu. Akwai ƙasashe kashi uku ne dama a wancan lokaci. Ko dai kana tare da Amerika ko kana tare da Rasha, ko kuma kana tsakiya, za ka iya hulɗa da kowa. Ina fata an gane, kamar Najeriya a wancan lokaci. Najeriya tana cikin ƙasashen 'yan ba ruwanmu, saboda za ta iya hulɗa da Amerika, za ta iya hulɗa da Rasha. Haka duniya take. To a yau da aka ruguza tarayyar Rasha, suka tarwatse, kowace jiha ta zama ƙasa. Yau duniya ƙarfi nawa ne? Yanzu dai ga Amerika an sani ko? To waye na biyu? Still Rasha ce. Saboda idan ka ji wani yana takalar Amerika, to yana ƙawance da Rasha. In ka ji wani a takalar Rasha, yana da ƙawance da wa? Ƙarfi biyu ake yi. Jama'a, na fata an gane. To ai dama sunnar Allah kenan.
Subhanahu wata'ala yayi namiji, yayi zafi, yayi dare, yayi yawa, yayi arziki, yayi baki, yayi dogo, yayi ya isa haka ko in gama da? To haka Allah yake yi. Gashi nan duka. To shine ya ce ai bil jazira, kusa da jazira, allati iltaqa fiha al jayshani, wanda runduna biyu suka haɗu, yau matakal jama'a ne kenan, irin nasu wancan ranar da jama'a biyu suka haɗu. Wal badi'u bil ghazwi al fursu, wanda ya fara yakan mai tsokana, an ce wal badi'u azla, wanda ya fara shine mai zalunci. Wani zai mare ka, dan ka mare shi, wa ya fara? Amma shari'a saboda a rama maka da hukuma kar ya sake marin ka, sai aka ce in an mare ka je ka faɗa hukuma. Ba wanda ya ce in an mare ka karama, sai a ce two fighters, masu faɗa biyu. Amma shi ya fara marin ka dan ka rama, fa man da alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Amma saboda in ka rama, in ya fi ƙarfin ka, sai ya ƙara maka biyu. To kai kuma sai ƴan uwanka su zo su ce za su yi masa huɗu, sai yaƙi bai na ƙarafai ne. Shi yasa kullum hukuma wajibi ne a tsakanin al'umma, don ita ce mai hukuntawa ko ba yadda za ka yi. Ina fata an gane. Saboda haka ya ce walbadi'u bil ghazwi al fursu wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. To alƙawari daga Allah, wa hum min ba'di ghalabihim, su fursawa Rumawa bayan an rinjaye su, sayaghlibun, da sanu za su yi rinjaye. Qur'ani mu'jizarsa zai baka labarin abin da ya wuce. Yanzu bai faɗa mana yadda aka halicci Annabi Adamu ba? Lokacin kana ina? Lokacin duniyar tana ina? Bai bayyana mana yadda Allah halicci sama da ƙasa ba bai gairi amadi? Lokacin kana ina? Bai bayyana maka yadda ya halicci duwatsu da sauran tekuna? Ya lura da yanzu, ya yi hasashen nan gaba. Sunan nasa hasashe. Yau za a yi rana, za a yi kaza a wuri kaza, za a yi kaza da dare, za a yi kaza gobe, za a yi kaza. Hasashe tabbas ne? Wanda yake da tabbas Allah. Wasu sun ce an yi hasashe za a yi yunwa bara, na ce a ƙarya ake. Za a yi wa yunwa, ya su bambanta. Sai su ce wanda bai yi noma ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ko kuma wanda ya yi noma ya yi rashin sa'a bai samu ba, da wanda ba shi da kuɗinsa, ya za a yi masa yunwa a gidansa? Jama'a, haka ya zauna ko bai zauna ba? Amma ka yi noma ka samu buhuna, ko kuma kana da kuɗin saya, ya za a yi yunwa a gidanka? Magana na akwai gyara ko haka take?
Haka take.
Ya ce a ni dai wallahi ban da gidanmu ba za a yi yunwa don Allah ya don me mun yi noma Allah ya ba mu. To hasashe ne, zai iya zama gaskiya, zai iya zama rashin gaskiya. Kaga da suka ce bana za a yi ambaliyar ruwa, ai Allah ya karɓa. In ma hasashen nasu Allah ya tabbatar da shi. An yi ambaliya ta ko'ina, mun gani ruwa ya yi ta cin wurare. To shi ilimi irin wannan ba a karyata shi, kuma ba a yadda da shi 100%. Don mai kawo ilimi 100% sai Allah. Ƙur'ani kenan, sayaghlibuna wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna. Za su yi rinjaye, kuma sun zo sun yi rinjaye. Ƙur'ani ya ce sa, in ka ji sa, to abin da zai zo nan gaba ne. In ka ji saufa, abin da zai zo nan gaba ne.
Yasa lokacin da kafirai suka dami Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sayuhzamul jam'u, da sannu rundunar kafirai za ta ruguje, wa yuwalluna dubur, kuma za su ba da baya a guje. Ana jira, ana jira, yaushe ne sayuhzamul jam'u? Musulmai ana ta jira. To Allah ya ce dai sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ana nan, ana nan, ana nan, sai ga yaƙin Badar. Aka tattaro jama'a masu ɗimbin yawa, ninkin musulmai, da makamai da abubuwan hawa, kayan yaƙi. Sai ga su an kashe 70, sai ga an kama 70, sai ga saura sun gudu a guje radda wa yuwalluna dubur. Qur'ani ke. Jama'a, mun gane aikin da Qur'ani yake yi? Baka labarin da, ya faɗa maka yanzu, ya faɗa maka nan gaba. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sai ya ce wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Za su yi rinjaye su ma. Ai udifa al-masdaru ila al-maf'ul. Ai ghalabat Faris iyahum. Wato nan gaba, wato su Rumawa za su rinjaye Farisawa. Sayaghlibuna Farisa. Sannu za su rinjaye Farisawa. Yaushe? Fi bid'i sinin. A tsirarin shekaru, bid'a tsirari. An ce bid'u a Larabci daga 1 zuwa 9. Wasu ka ce daga 1 zuwa 7. Wasu ka ce daga 3. Tunda ƙa'idar jam'in Larabci daga uku ake fara jam'i. Wasu ce a ɗauki jam'i na shari'a, a sallah daga mutum biyu ne jam'i. A sallah daga mutum na? Ka samu ladan jam'i daga mutum biyu. An ce a koma lugha, to lugha kuma daga uku ne ake fara jam'in Larabci. Saboda haka akwai musanna, ban yi tsammani akwai yaren da yake da musanna ba in ba Larabci ba. Musanna. Za ka kira mutum biyu ka ce, "Ku zo," amma ku biyu kake nufi. Ta'alaya, ta'alaya, ka kira mutum biyu. Ta'alau, maza kawai ka kira. Ta'alaina, mata kawai ka kira. Ta'al, ka kira namiji ɗaya. Ta'alai, ka kira mace ɗaya. Akwai yaren da yake da wannan? A faɗa mu. Ni dai na san a Hausa babu. Wa zai faɗi nasa? A kira mana mutum ɗaya, a ce ya zo. Babu mai faɗa? A kira mutum, zo, mutum ɗaya. Kira shi. To mutum biyu, kira su. Mutane da yawa, maza kawai banda mata, ko kuma mata kawai banda maza. Sai Larabci. Ko ba haka ba ne? Saboda haka Larabci ya gagara. Fi bid'i sinin, ay ma bayna 3 ila 9 aw 10. Faltaqa al-jayshani fi sanati sabi'a min iltiqa'i al-awwal. Shekara ta 7 suka haɗu bayan haɗuwar farko. Shekara ta 7 suka haɗu aka kara, bid'i sinina kenan, bakwai. Wa ghalibat Rumu Faris. Ruma suka rinjaye Farisa, alƙawarin Qur'ani da Allah ya yi ya cika. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Domin al'amari na Allah ne tun da can da kuma bayan da. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Ay min qabli ghalabati Rum wa min ba'dihi. Kafin Allah ya sa Rumawa, Farisawa su rinjayi Rumawa, Rumawa su rama, kafin nan ma al'amari na Allah ne. Bayan nan ma al'amari na Allah ne. Al-ma'ana anna ghalabata Faris awwalan.
Da farko, wa galabatar Rum thaniyan bi amrillah, da kuma rinjayen da Rumawa suka yi wa Farisawa, duk na Allah ne. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah, a wannan rana ne musulmai suke farin ciki da taimakon Allah, kamar ranar da Allah ya taimaki musulmai muminai sahabbai akan kafirai a yaƙin Badar. Wa qad farihu bidhalika wa alimu bihi yawma wuqu'ihi yawma Badr. Sun gano haka tun ranar Badar ma ya faru. Ko ba ga bi nuzuli Jibril bidhalika alaihi, Allah ya saukar da Jibril alaihi salatu wassalam da mala'iku ma'a farahihim bi nasrihim alal mushrikina fihi. Ana ta farin ciki saboda Allah ya taimaki muminai akan kafirai. Wannan shine abin da ya faru a tsakanin Farisawa da Rumawa, kuma wannan shine abin da ya faru tsakanin musulmai a yaƙin Badar da kafirai. Kuma ya jama'a, shine zai ta faruwa. Illa iyaka jarrabawa Allah zai yi wa musulmai daga lokaci zuwa lokaci. Su ma musulman tun na zamanin sahabban ma sai sun gaji. Allah ce inna nasarallahi qarib. To sai na ce mata nasrullah, mata nasrullah. Allah ya ce zai taimake mu yaushe ne? Sun dame mu, sun fitine mu, sun cuce mu, sun kashe mu, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Allah ya ce inna nasarallahi qarib. Taimakon Allah kusa ne. To kusa, in Allah ya ce abu kusa, ko ka gani sansa sunansa kusa, don kusan ba naka ba ne, na Allah ne. Kar ka ga an daɗe ka ce ta ka fara kokonto. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da annabi Harun yana roƙon Allah. Annabi Harun yana ce amin, amin. Allah ya ce ujibar da awatu kuma fastaqima. An amsa addu'ar ku. Garanti ko ba garanti ba? An amsa addu'ar ku, ku daidaita akan hanya. An gama. To an ce an amsa annabi sai da aka shekara 40. Eh, kaga ashe an karɓa ɗin nan ba wai yana nufin cewa yanzu yanzu zai zo ba. Shine hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbala du'a abdihi ma lam yu'ajjil. Eh, ma lam yu'ajjil. Allah yana karɓan addu'ar bawa matuƙar bai gaggawa ba. To ni emergency, emergency, wani ce ban bashi emergency. Addu'a emergency. Gaskiya ba ni da emergency. Na faɗa masa wasu, ya ce duk yayi. Kaga ke duk ba su yi ba ke a kawo wasu. To matuƙar ka yi gaggawa to ka samu matsala. Sharaɗin karɓar addu'a kar ka yi gaggawa. Allah ya karɓa mana addu'o'inmu da muka yi a Arafa ɗin. Kai, Arafa ta ga addu'a bana. Eh, to ai ka san bukatun ƙaruwa suke yi. Masu cewa a musu addu'a ma ƙaruwa suke yi. Allah ya karɓa mana.
Amin.
To ina ne?
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده
Bi ma qablahu. Bi nasrillah, a yaushe ne musulmai za su yi farin ciki? Bi nasrillah, dalilin farin cikin su taimakon Allah da ya yi musu. Iyahu wa qad farihu bi dhalika wa alimu bihi yawma wuqu'ihi yawma Badr bi nuzul Jibril bi dhalika fihi ma'a farahihim bi nasrihim ala al-mushrikin fihi. Yansuru man yasha. Allah yana taimakon wanda ya so ya taimaka. Allah sa muna ciki. Wa huwa al-aziz. Allah shine mabuwayi, al-ghalib, mai rinjaye, ar-rahim. Allah shine mai jin kai bil mu'minina, ga mu'minai. Dan rahimiyya khassa bil mu'minin, amma rahamaniya amma li jami'in nas. Ina ke ta da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Rahaman nan Rahman ta gama kowa da kowa. Allah ya yi ruwa a gonar mai zaginsa. Eh, wani ya samu Allah har zagin Allah yake. Ya yi masa ruwa mai kyau a gonar liman ba yi ba. Mai kaɗai ta Allah. In ya ga dama ya haɗe ko'ina da ko'ina. Ya bewa kafirai wadata a duniya. Qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Wato zinatullahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Wannan kayan kawa na duniya da kayan arziki na duniya ba wanda ya haramta wannan, domin Allah ya ba da shi ga mumine a duniya, dama nasu. Amma ana son wa kafirai ma, shine dalilin sai a yi ruwa a ko'ina, sai a ba Allah ya kullo da arziki ma kowa da kowa. Amma asalin abin an yi da mumine ne, khalisatan yawmal qiyama. Amma ranar kiyama keɓe kawai ga muminai. Allah ya sa muna ciki. Wa'ada Allah, alƙawari ne daga Allah. Allah subhanahu wataala yayi wannan alƙawari. Wal aslu wa'adahum al-kuffara, wa'adahum Allah an-nasra, ko wa'adahum Allah an-nasra. Allah ya musu alƙawarin cin nasara. La yukhlifu Allah wa'ada, Allah baya saba alƙawarinsa, walakin aktharan nas la ya'lamun. Amma mafi yawan mutane ba sa sanin haka, ba sa sanin wa'ada Allah ta'ala bi nasrihi, ba sa sanin alƙawarin da Allah ya yi na taimakon da zai yi wa mu'minai. Na'am.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
To su kafirai dama ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, sun san abin da yake bayyane na rayuwar duniya. Wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun, amma sun rabkana daga barin lahira. Lahira ko oho. Idan muka duba kirkire-kirkire na kayan jin daɗin yau a zamani, kayan lantarki, fanka, air condition, ka ce kwamfuta, mota, jirgin sama, jirgin ƙasa, wane ne? Idan ka bi diddigin waɗanda suka ɗauwara abin, suka kawo shi ya bayyana a duniya, in ka tarar da sunayensu sai ka tarar sunayen ba na musulmi ba. Haka ne? To haka za ka samu mutum wanda ba musulmi ba, Allah ba zai hana shi ilimi ba don shi ba musulmi ba. Ƙwaƙwalwa, basira, hikima, yu'til hikmata wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wanda Allah ya bashi hikima, to ya bashi alheri mai yawa. To ba ce maka hikima sai musulmi ba, Mutum ya san ilimin kimiyya, ya san ilimin haɗe-haɗen sinadarin abubuwa, a haɗa kaza da kaza ya zama kaza. A wannan layin ba za ka yi masa wayo ba. A harkar duniya ba za ka yi masa wayo ba ta wannan ilimi. Ko kuma ka samu mutum iya mai da naira 1 ta zama 100 ko ta koma 1000, to a wannan layin ya ƙware. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ya kuke mun shiru? Akwai wanda Allah ya ba shi dabara ya mai da naira 1 ta zama 100, ya mai da 1000 ta zama 10,000, ta hanyar iya neman da Allah ya ba shi na ƙwaƙwalwa da basira. A ɓangaren harkar shugabanci, za ka samu wani ɗan siyasa ne ya iya dabarun yadda zai shugabanci mutane da dabara da waye, duk ya iya shiga da fita da ƙarya da gaskiya duk a haɗa, ya san wannan. Amma a ɗaya gefe in ba sa'a aka yi ba, bai iya alwala ba bare sallah. Sosai a wannan layin ya fi kowa ƙwarewa, amma bai iya alwala ba bare sallah. Ina ce kwanan nan da azumi, wani gwamna aka ɗau hotonsa a Facebook, ya ce Annabi Muhammad subhanahu wa ta'ala, Annabi Muhammad subhanahu wa ta'ala. Sai wata ta rubuta a Facebook, wata yarinya, aka sa hotonta, aka sa hotonsa, ni na gani. Ta ce su wani a koma islamiyya. To jama'a, an tambaye ku, an ji kunya ko ba ji ba? To wannan ka tambaye shi, tunda har ya zama gwamna, ka tambaye shi dabarun zama shugaba? Bai iya ba? Ya yi zama shugaba, amma bai san bambanci tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bai san bambanci ba. A gabanmu aka yi wannan kuma, wani babba, mun yi jawabi mai ƙarfi, taro ya mun fi kuma kusan taron nan a wani gari. Da ya tashi mai da jawabi sai ce wa sallallahu, sai shiru can iya tuna mai zai faɗa ne, wala sai da ya daɗe tsakanin wa sallallahu, sai ce ala kulli shay'in qadir, ala kulli shay'in qadir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da riƙa dirwa.
Wa sallallahu ala kulli shay'in qadir. Da yawan ku suna wuri, Allah ma ce yana wuri. To ka ce wannan bai iya dabarun zaman duniya ba? To amma wanda bai san wa sallallahu ala nabiyil karim ba, ya ce wa sallallahu ala kulli shay'in qadir, kana zaman ya iya alwala?
Zai wuya.
Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'ala al-akhirati hum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah sai darasi na gaba za mu ƙara bayani. Akwai tambaya? Wa alaikum salam.
Mutum ya zo sallan juma'a sai ya samu raka'a ɗaya.
Eh.
To in ya tashi rama na biyu, za ka bayyana karatu?
Za ka bayyana karatu kamar yadda liman ya bayyana. Haka ake. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallahu, kamar yadda kai bayani fi bid'i sinin ɗin nan. Wato ana nufin an ce 9 ko 7, ƙasa da 10 kenan.
Dama lissafi malamai sun ce daga 3 zuwa 9 shine bid'u. Kamar ka ce 10 sha wani abu. Sha wani abu daga ai 11 zuwa har 19. Yawwa, to misali kenan. Bid'u a larabci kirge ne da ba shi da iyaka, amma tsakanin 3 dai da 9. Wannan shine ɗaya kaulin. Alhamdulillah, akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Na'am.
Kaman wajen kiran sallah, idan ladan yana kiran sallah, ce ana buƙatar duk abun da ya faɗa mutum ya maimaita.
Eh.
To wajen hayya alal sala da hayya alal fala.
Eh. La haula wala quwwata illa billah. Yace a wurin kiran sallah an ce duk abin da liman ya faɗa, mai ladan ya faɗa, mai sauraron sa ma ya faɗa. To idan ladan ya ce hayya ala salah, sai ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, nan ma la haula wala quwwata illa billah. Na ɗauka inda za ka yi tambaya, as-salatu khairun minan nawm, me za a faɗa?
Qad afdala Allahu wa dama.
Malamai sun tattauna, suka ce tun da hadisi ya ce faɗi abin da ladan ya faɗa, to me ladan ya ce a wurin? As-salatu khairun minan nawm, kai ma ka faɗa, shikenan. Wannan shine abin da malamai suka tattauna suka yanke shawara.
Eh, masu cewa masu cewa qad afdala Allahu wa dama hafa.
Ka gane? A na kuma ikama ne. A ikama ka ce qad qamatis sala, qad aqamaha Allah wa adamaha. A ikama in an ce qad qamatis sala, qad aqamaha Allah wa adamaha. Na.
Allah biya, Allah saka da alkhairi.
To na ƙarshe. Na?
Iƙama da nima.
To ka gamsu abin da aka faɗa. Alhamdulillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ارزقنا في يسر كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. Ya Allah, muna roƙonka malam da yake karantar da mu ka ƙara masa taimako, ka ƙara wa iliminsa albarka, ka ba mu ikon fahimtar wannan karantarwa, ka ba mu ikon sa ta cikin aiki, ya Allah. Allah, muna roƙonka, muna da buƙatu na alkhairi masu yawa, muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi daga cikin wannan aiki. Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah, marasa lafiya a cikinmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka albarkaci lafiyarsu. Ƙasarmu Najeriya ka ƙara mana aminci da salama da zaman lafiya. Jihar mu ta Gombe Allah ka zauna da mu lafiya, ka ƙara mana kwanciyar hankali. Gidaddajin mu, 'ya'yanmu da iyalanmu Allah ka sanya masu hanya madaidaiciya. Iyayenmu waɗanda suke raye Allah ka musu taimako, ka ƙara musu lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu da rahama. Karanta Fatiha baki ɗaya, kowa da buƙatarsa ta alkhairi. Allah, taskokinka ba sa ƙare, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gaskiya ina addu'a